To fa, wasu bayanai da suke fitowa wato daga ƙasar Amerika, wato masu leƙen asirin ƙasar Amerika shine suna bayani da cewar wato har yanzu fa duk wannan yaƙin da ake bugawa sama da wata guda wato na ƙasar Iran, har yanzu fa suna da ƙarfin makamai, suna da makamai masu linzami jibge a cikin wato ƙasar nan. Sannan kuma na'urorin da ake harba irin wayannan makaman masu linzami suna nan har yanzu lafiyar su ƙalau ba tare da sun lalace ba. Bayan wato dubban fasa gidaje da kamfaninnika da kuma jiragen sama da aka yi ta yi wa Amerika, har yanzu fa suna nan jibge. Kuma sun tabbatar da cewar wato irin jiragen nan marasa matuƙi wanda wato Iran take amfani da shi take kai hari gurare wanda ya dagula lissafin wato wasu ƙasashen da dama, ta ce tana nan jibge da su, suna nan da yawa wanda za a yi ta wayannan yaƙe-yaƙe ba tare da matsala ba. Sai dai dama tun a kwanakin baya an ji cewar wato ƙasar Iran ta fidda sanarwar cewar wannan yaƙi fa ko wata 6 za a yi ta yi, za a yi ta yin sa ne ba tare da ta gaza ba. Inda kuma a kwanakin baya mun ji wato ƙasar Rasha inda take cewa ku daina wato takalar ƙasar Iran don tana da wasu makamai wanda za ta iya rushe Gabas ta Tsakiya, ba ma wai Isra'ila ko Amerika ba. Don haka dai wayannan abubuwa suna fitowa ne tun bayan da aka fara kafsa yaƙin, inda kowa yake ta harsashensa da cewar wato Iran ta tara wani ƙarfin da ya kamata mutane su bi a hankali sabida ba zai yiwu ba. Kuma mutane ne wanda suke da wato cikakken ƙwarin gwiwa kuma sun saba da yaƙe-yaƙe. Wasu wanda ba su san halayensu ba su ne ma har suke ƙoƙarin su ga cewar sun taya cewar an ci gaba da wannan yaƙin. Shi yasa wasu ƙasashe suka janye wato al'amuransu daga shiga cikin wannan yaƙin don gujewa wato masifa da bala'in ƙasar Iran. Mu haɗu a wato kashi na gaba, daga zarar sabon update ya fito za mu sako.